Fama. Sai gwale kwarin ganuwa. Duk waƙa ga ta 'yan.
Yawwa, ka danna subscribing kamar haka, za ka dinga samun saƙonnin sababbin wasanmu na damben gargajiya. Sannan in ka danna kuma za ka ga ƙararrawa ita ma ta fito daga baya kamar haka. In ka ganta ita ma ƙararrawar nan ka danna ta, ga ta nan. Yawwa, danna. In ka danna haka.
Da muka zo gashi Allah ya kamo an yi ajo lafiya, an tashi lafiya, kuma gashi an zo an shiga damben yamma kamar yadda kuke kallo, masu kallo, a ajin Bahagon Shagon 'Yan Sanda. Allah ya kamo wannan gurin ajo kuma an yi dambe an tashi lafiya kamar yadda kuke. Jama'a da yawa sun halarci wannan wurin ajo kuma an yi biki lafiya an tashi lafiya. Kowa da kowa sun halarci wannan biki an tashi. Yanzu Bahagon Shagon 'Yan Sanda, sakamakon wasu wanda ba su samu zuwa ba, shine ya zo zauna da yamma, kuma wanda Allah ya kawo shi da rabansa wanda zai yi mishi alheri ya yi mai, shine sakamakon zama da yamma kuma a wannan guri kamar yadda kuke kallo. Insha Allah rabbi, ci gaba da biyo mu ajo ajo dambe, insha Allah rabbi za mu dinga kawo muku kamar yadda kake kallo. Ga kuma wato babban mawaƙi Auta, shi ma yana can yana ta buga waƙa kamar yadda kuke kallo a Bahagon Shagon 'Yan Sanda a gidan damben daidai da kuke gani. Masu kallon mu, kada ku gaji, insha Allah rabbi muna muku alƙawari in Allah ya so da akwai abubuwa wanda za mu dinga baku na nishaɗantarwa kuna kallo. Gashi dai ajo da ake ta yi har yanzu, da wanda suka samu dama da wanda ba su samu dama a wannan lokaci suke zuwa suke nasu liƙi. Ga Aleka nan shi ma yana nasa liƙin, shi ma da Aleka kun san shi tsohon ɗan damba ne kamar yadda kuke kallo a wannan guri. Insha Allah rabi ci gaba da biyo mu, in Allah ya yarda za mu dinga kawo muku abubuwa a wannan guri in Allah ya so yarda. Musbahu Kano YouTube kenan yake muku jawabi a filin dambe, gidan damben diye na Ali Zuma.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, yanzu za mu kuma shiga fagen jin ra'ayoyin jama'a akan damben da aka ce za a sa tsakanin Kasimu Mai Kasa da Horo. Jama'a, to bismillah, za mu fara jin ra'ayoyin jama'a.
Tsakanin Alayi Kasimu Mai Kasa da shi da Ashiru Horo ake sa ran za a sa wannan dambe, damben da za a sa. Yaya kake ganin wannan dambe idan an sa shi?
Falillah hamdu, dambe ne wanda an daɗe ba a yi shi ba, kuma muna farin cikin muga an yi shi, kuma muna jin daɗin muga ana yin sa. Amma Ashir Horo ya kawo mamu complaint ɗin ya tuba ya daina dambe. To amma muna tunanin damben Ashir Holo da shi da Kasim Mai Kasa zai yi al'umma kuma zai tara wa jama'a kuma za mu yi farin ciki.
To ai shi gwanin naku wato a Ashiru Horo ya ce in dai an samu wanda zai sa mota zai ba da fansar wannan dambe a zo a buga, kuma an samu wani bawan Allah ya ce in dai zai bayar zai sa mota. Yaya kake gani?
Ina farin ciki ga mai rabo wanda duk Allah ba wannan motar sa'a ce Allah ya bashi. Kuma shi dambe ɗan zamba ne, saboda haka yaƙi ne na hannu wanda duk hannun shi ya kai shi, in Allah ya bashi shi ya ci, shi ya ci. Saboda haka muna wannan farin ciki kuma muna son gidan Ali Zuma ya ɗaukaka.
To alhamdulillahi, wato kuna gani mai gida Siraji ne muka tattauna da shi a gidan damben diye a kan gwaninsa wato Sarki Ashiru Horo. Ya ce yana ganin wannan wasa da in an yi duk da shi ya ba wa Allah zabi a wasan, bai ce gwaninsa ne zai nasara a wannan wasa ba, yana cewa kowa dai zai iya faɗuwa. To mun gode, Allah saka da alkai.
Lokacin da za a zo a yi.
To shikenan.
Muna sa ido a yi.
To mun gode, Allah saka da alkhairi. Insha Allah rabbi ku ci gaba da biyo mu, ni Musbahu Kano YouTube, insha Allah rabbi za ku dinga samun abubuwa da yawa na saƙonni. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu. Kamar da yadda muke ta kekewayawa a cikin gidan dambe, muna iban manya-manyan sufotoci daga ɓangare ɓangare ɓangare, ɓangaren kudu, Gurmada, wato hamma dai Jamus. Wato kafin ce komai, aran masu sunanka muke so mu ji.
Sunana Jabiru Abubakar.
Na'am.
Jabiru, sunana Jabiru.
To Ale Jabiru, wato kana kudu ne ko arewa ko Gurmada?
A me zai kai ni kudu? Arewa nake.
To kana arewa. To akwai wani dambe yanzu da muke ta harshashe, muna tunanin Allah da za a sa wannan dambe, kuma muna tunanin za a buga shi a wannan gida in Allah da, tsakanin Alhaji Kasimu Mai Kasa da Horo ya ake so za a ba da fansa. Yaya kake ganin wannan dambe idan an taka shi?
Kai, ƙara ba ne wannan dambe.
To saboda me kace za ku ƙara?
Kai, muna da nasara a wannan dambe, ko da lokaci aka taka shi za mu ƙara.
Ba ka ganin cewa an ce alamar ƙarfi tana daga mai kiba? Yanzu Alhaji Kasimu ya fi Horo cika da komai da komai akan har abin nan. Horo yanzu ba dambe yake ba, shi ma dai Alhaji Kasimu dai yan kwanakin baya dan yi, amma ya kake ganin wasan?
Kai, a hanyar da ka sani a ba ta ɓace maka. Hanyar da ka sani ba ta ɓace maka.
Yanzu dai kana ganin cewa za ku iya yin nasara?
Allah da mana nasara.
To shikenan, mun gode, Allah saka da alkhairi. A kamar yadda muka tattauna, kun ji bakin wani ma Bahare. A yanzu mun tattauna da shi akan ra'ayinsa da ya faɗa, kuma za mu kankara koma gurin wani bakure shi ma mu ji insha Allah. Abdullahi mai hoto, abokin ka dai, ai abokina ne. Bismillah, zo nan. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Gashi dai ku ci gaba dai kamar yadda kuke kallo. Malam Arma, sunanka a farko nake so.
Sunana Ashiru Nasiru.
Ashiru Nasiru, ba kude ne ko ba are ko Gurmada?
Eh, ni gaskiya ba are ne.
Kai ba are ne. Wato akwai wani damba da muke ta tunani muna harsashe in Allah da za a sa damban tsakanin Alhaji Kasimu Mai Kasa da Horo. Za a sa wannan dambe sakamakon an ce idan an ba da mota za a buga wannan dambe. To an samu wani an ce zai ba da mota, muna sa ran za a iya yin wannan dambe. To ya kake ganin cewar wannan damben an take shi tsakanin Alhaji Kasimu Mai Kasa da Horo, ya kake ganin wasan zai kasance?
Eh, gaskiya wasan nan zai kasance za a yi winning din Alhaji Kasimu.
To saboda me ka faɗa haka?
Eh, saboda gaskiya tun baya damban nan an yi ta, an yi ta ba ɗaya ba biyu ba, babu kyau.
To kai ka ce tun baya, kuma yanzu ba bayan muke ba, muna gaba. Kuma shi Ali Kasim yana ganin cewa inda an bashi fansa wannan dambe an riga an karɓa, ya karɓa, ya riga ya ɗau fansa. Kai kuma ga abin da kake faɗa, kake cewa ai an riga an ƙara masa. Saboda me kai faɗa haka?
To gaskiya fansan nan ta man nisa, don haka ya yi haƙuri kawai ya ba da winning.
To ba za ku bashi damban ba kenan?
Za mu ba shi dambe.
To kuma kace taimakon nisa, in dai ya riga ya bai fansa, ku kana ganin yana ganin zai iya ramawa, ya zaka ce ta yi nisa?
Zai rama in Allah yadda.
To shikenan, mun gode, Allah saka da alkhairi. Masu kallon mu, kamar yadda kuke kallo, ku ci gaba da biyo mu Musbahu Kano YouTube. Insha Allah rabbi za ku dinga samun hirarraki da manya-manyan supporter na dambe, kudu ko Gurmada ko a abin nan. Wato kamar yadda kuke gani, wato wannan yaro ne shi ma, wato mai dambe kamar yadda kuke kallo a baya, kuma ya dan bubbuga wasa dai ba laifi. To amma da yawa wasu basu san ya sunan ka.
Farko dai sunana Sa'idu Muhammad Inkiya, Sa'idu Muhammad Bamalli.
To Sa'idu Muhammad, ya aka yi Sa'idu Muhammad, kana yin wasa ne har yanzu ko kuma kai ma ka dan haƙura? Ga ka dai kana yaro.
Ni na haƙura, ni ne Sa'idin Shagon Mada har yanzu, kuma a ran Shagon Mada ba samu wani kaman iri na ba.
To Sa'idu, me yasa gashi misali da ƙarfinka da yarintarka ana ganin cewa yanzu Shagon Mada ma da ya ɗan yi baya baya zaka iya tare masa yaƙi ka karɓa ka yi masa yaƙin, kuma ka ce ka haƙura, me ya kawo haka?
Abin da ya sa na haƙura, mahaifiyana ne ba ta so, kuma ni ma ina so in samu albarka daga wajen mahaifiyata, shi ya sa na haƙura. Ba wai da ba na son abu ba ne, saboda ni haka Allah akan sana'a ina da nasara, saboda na samu abin da har duniya ba zan manta da ita ba. Na yi dan ba na samu kuɗi, an mun aju, na je garinmu na sai fili a garin Kaduna State, na yi gini. To alhamdulillah a harkar dambe ni ba zan ce komai ba.
To gaskiya ne, kuma duk abin da aka ce iyaye ba sa son sa dole a haƙura da shi inda ana so a ci gaba. In kuma in mutum ya yi kunnen ƙashi ya yi ko ya zo sai dai ta faɗuwa. Amma alhamdulillah na san masu saurare, masu kallon mu za su so su ji daɗin wannan bayani da kai na bin iyayenka da kai akan harkar wannan wasan dambe. Wato mun gode, Allah saka da alkhairi.
To da farko ni ma ina godiya ga wannan gidan TV Musbahu Kano YouTube. To Allah ya ƙara mai albarka, Allah ya ƙara mai daraja da amfani, Allah ya sa shi ma ya ci gaba wani abu a Najeriya.
To na gode, na gode ni ma da kai mun addu'a, ni Musbahu Kano YouTube. Kai kuma ya Ubangiji Allah ya taimaka ka ci gaba da mun magana iyaye abin da suka faɗa. Mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ta'ala barakatu. Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, har yanzu muna cikin gidan dambe na Diya, kuma muna dan bin manyan manyan supporter, wato yin kudu, arewa, gurmada, muna dan jin da bakin su. Boss, yanzu akwai wani wasa da muke sa ran insha Allah rabi za a iya wannan wasa. Ana ta tunanin yanzu shirye-shiryen sa ake yi tsakanin wato Alhaji Kasimu Mai Kasa da Horo. Boss, ya kake kallon wannan dambe idan an take shi?
To gaskiya wannan dambe damba ne mai kyau, kuma damba ne wanda mutane suke son gani, saboda an daɗe ba a yi wannan damba ba. Wani ma alhali in dai ƙasa da ɗan shekara 20 ko 25 bai taɓa ganin damban Kasimu Mai Kasa ba.
Gaskiya ne. To ai wato a baya dama da Horo ya samu nasara ya bige shi Alhaji Kasimu, kuma shi Alhaji Kasimu fansa ke ta nema. Horo ya ce sai an bashi mota zai yi wannan fansa. To amma an samu wanda zai ba Horo mota a saka wannan fansa a yi. To a ganin ka, masanin ka na dambe da kake ganin, kana ganin cewa idan an take wannan dambe Horo zai iya karawa ko kuma Alhaji Kasimu zai sami fansa?
To a gaskiya Musbahu Kano, wannan tambaya ce mai mahimmanci a wajena, domin an daɗe ana ce ku ce, wa'annan su ce Kasimu Mai Kasa, wa'annan su ce Horo. Duk da dai dambe nasara ce, mace ce mai ciki, babu wanda ya san ta. To a gaskiya yanzu dai in aka canza yadda Kasimu Mai Kasa ya shirya, kuma daman akwai wannan baƙin cikin da abin da Horo mai tun lokacin, ina ganin cewa gaskiya zai iya kawo wani abu a cikin damban, zai iya yin nasara a cikin damban.
Masu kallon mu dai, wato boss ne muka tattauna da shi kamar yadda kuke galle da ɓangaren kudawa, kuma in Allah da za mu ci gaba kamar sauran mutane mu dinga jin ra'ayoyinsu akan wannan wasa da muke sa rai za a yi insha Allah rabi. Boss, mun gode, Allah saka.
To Ubangiji Allah ya ba mu sa'a.